أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a suratu Saf, sura ta 61 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 14. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 5. Za mu tashi a yau da izinin Allah ta'ala bisa kan aya ta 6. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah Maɗaukaki ya ce wa iz qala Isa ibn Maryam, ka ambata masu a yayin da Isa ɗan Maryam ya ce ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, lalle ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya, mai gaskantar da abin da ke gaba gare ni, min at-taurati na at-taura, wa mubashiran bi rasulin, kuma mai albishir da wani manzo, ya ati min ba'di, zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinat, a yayin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce wannan sihiri ne mabayyin. Allah ta'ala yake ambatan Isa bayan ambatan Musa, ya ce wa iz qala Isa ibn Maryam, a yayin da Isa dan Maryam ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il. Kaga sai bai ce ba ya qaumi, kamar yadda Annabi Musa shi ya ce ya qaumi. To me yasa shi Annabi Isa bai ce ya qaumi ba? Domin shi ba mutanen shi ba ne, bayar da dangantaka da su. Annabi Musa shi yake da dangantaka da mutanen shi, amma Annabi Isa baya da dangantaka da su saboda baya da uba a cikin su. Saboda haka ne ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, lalle ni ma'aikin Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku. Nan ciki akwai dalili da yake tabbatar da annabtar Annabi Isa zuwa ga mutanen shi ne banu Isra'ila kadai, ba zuwa ga duniya ba. Dama addinin Kiristanci bai taba zama addini na duniya ba, balle yau ya zama. Addinin Musulunci shine addini na duniya, wanda manzon Allah yake cewa kowane annabi Allah yana aiko shi zuwa ga mutanen shi a keɓance, amma ni Allah ya aiko ni zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya, mai gazgantar da abin da ke gaba gare ni, min at-taurati, na at-taura. Da haka Annabi Isa ya zo bayan wucewar Annabi Musa, kuma ya gazgantar da annabtar Annabi Musa, ya gazgantar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi na at-taura, cewa gaskiya ne kuma littafin Allah ne, Allah ne ya saukar da shi. Wa mubashiran bi rasulin, kuma ina mai albishir game da wani manzo, ya ati min ba'di, zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Ma'ana Annabi Isa cikin albishirin da ya ma mutanen shi, ya yi albishir game da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ambace shi da Ahmad, cewa ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Ahmad kuma ɗaya ne daga cikin sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shahararru sanannu, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar, ana Muhammadun, ana Ahmad, ya ce ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ya ce ana almahi, ana alhashiru, ana al'aqibu, ya ce shine mahi kuma shine hashiru, shine aqib. Waɗannan sunayen guda biyar duka sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda wato yake sanannen suna wannan Hassan ibn Sabit ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sunan.
Kamar yadda ya ambace shi da sunan Muhammad da sauran sunayen shi. To nan Annabi Isa yake cewa ina mai yi maku albishir game da wani manzo da zai zo a bayana, sunan shi Ahmad. To wannan yana nuna kenan Annabi Musa shi bai yi wa mutanen shi albishir ba game da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da aka ambaci Annabi Musa ba a kawo zancen albishir ba game da zuwan annabi. A'a, ba haka yake nunawa ba. Abin da yake nunawa shine shi Annabi Isa shine ƙarshen annabawan Banu Isra'il. Don haka dukkanin annabawan Allah sun yi ma al'umman su albishir game da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yanda Allah ya nuna a cikin wasu ayoyi cewa shi annabin an ambace shi cikin Attaura, an ambace shi cikin Injila, tare da sifofin shi da ma sifofin waɗanda ke tare da shi. A ƙarshen Suratul Fath Allah ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai ya ce zalika mathaluhum fit tawra. Wannan shine siffan su a cikin At-Taura, shine misalin da Allah ya gayi nasu cikin At-Taura. Wa mathaluhum fil Injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a wa yaghidha bihim al-kuffar. Kenan wannan aya ta nuna an faɗi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabban shi cikin At-Taura, an faɗe su cikin Injila. Ga abin da malamai suka tabbatar cewa ba a taɓa wani annabi ba wanda ya zo face sai ya ma mutanen shi albishir ba game da zuwan annabin ƙarshe, jiyayyen annabawan Allah kaf, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Isa ya albishir da shi. Abinda ke tabbatar da haka, Najashi sarkin Habasha, lokacin da aka kai mai saƙon musulunci, da ya musulunta sai ya ce na shaida lalle wannan annabin shine annabin da Annabi Isa yake mamu albishirin zuwan shi. Yace kuma na tabbatar lalle wannan annabin shine annabin da muka same shi a rubuce cikin littafanmu wanda muke karantawa. Yace na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, in ba dan mulki ba da ke bisa wuyana, da na yi kwaɗayin haɗuwa da shi, kuma inda na samu haɗuwa da shi da na ɗora ɗaukan mashi takalmin shi, kuma da na ɗora yi mashi alwala domin in samu albarkan shi. Haka kenan wannan shaida ita ma ta Najashi tana tabbatar da sun karanta sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafan da suka gabata, kamar yanda ya tabbata wato a cikin Alkur'ani Allah ya ɗauki alƙawali da kowane annabi daga cikin annabawa cewa in Allah ya aiko annabin shi, fiyayyen annabawan shi yana da rai, zai saki matsayin shi shi na annabta ya bi shi. Ya ɗauki alƙawali ya ce eh, duk annabin da Allah ya aiko sai da Allah ya alƙawali da shi, to zan baka annabta da sharaɗin idan kana matsayinka na annabi na turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka aje matsayinka ka bi shi kamar da'a. Kowane annabi sai ya ɗau alƙawali da Allah. Akan haka ne malamai suka fassara ayar da take cikin Ali Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Dan haka Allah ya ɗauki alƙawali da annabawa kaf. Wannan yana nuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi albishirin zuwan shi ga dukkanin al'ummomi, saboda zuwan shi zuwa ne wanda yake da girma, wata irin rahama ce Allah zai haɗe wato duniya da ita. Shi yasa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face sai don ka zamo rahama ga halittun duniya gaba ɗaya ba. Wannan rahamai kuma hajjaki har raƙumi sun samu kaso daga cikinta. Raƙumi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya fashe da kuka har da hawaye shaɓe-shaɓe. Manzon Allah ya ɗora shafar tsakanin kunnuwan shi, sai aka ga manzon Allah yana sauraron maganar raƙumi. Sai daga ba manzon Allah ya faɗa wa sahabbai, ya ce ina mai wannan raƙumin? Sai wani saurayi ya fito daga cikin mutanen Madina, sai ya ce wannan raƙumin yana kawo mana koke ne cewa kana gajiyar da shi, kana wahalar da shi, kana ɗora mai kayan da sun fi ƙarfin shi, kuma bugu da ƙari kana barin shi da yunwa baka ciyar da shi. Yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba akan waɗannan dabbobin da Allah ya mallaka maku, ku ɗora hawan su lahiya, kuna yanka su, kuna cin naman su lahiya.
Daga ran nan manzo Allah sallallahu ya ci gaba da gargaɗi game da haƙƙin dabbobi da 'yancin dabbobi. Haka balle wani dabba yanzu ya hoto ya ce wai haƙƙin mata ko haƙƙin 'yan yara, wai bayan shi ya gama cin zarafin mata, ya gama cin mutuncin mata a duniya, ya zo yana murza gashin baki yana cewa a ba mata 'yanci. Ya canya 'yancin kenan, wa ya canya 'yancin asali? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwan shi rahama ne ga kowa. Ka karanta tarihi, domin tarihi shi yake tabbatar da zance. Is'alu tariha idh fihi al'ibar dalla qaumun laysa yadruna al-khabar. Kamin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da amiye mace a duniya, mace ba komi bace, tana cikin ka in ma mutun ya mutu a gida ya bar dukiya da mata, to su matan tare da dukiya ake raba su, su ma kayan gado ne. Ba zan a ɗauki wani kwabo ba ko wani sisi a ba mace. Sai da musulunci ya zo, farkon abin da daga cikin manya-manyan abubuwan da suka ba Larabawa mamaki kuma suka sanya duk wanda ya ji sai ya yi sako yana tunani, ayar da Allah ya sabko a Suratun Nisa ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Allah ya ce maza suna da kaso cikin abin da uwaye suka bari, cikin abin da makusanta suka bari, su ma mata suna da kaso. Ɗan abin da aka bari kaɗan ne ko mai yawa, kaso ne wanda Allah ya riga ya yanka shi bai tashi. Larabawa suka ɗora mamaki, yanzu a ce mata ma za a ɗora ba su dukiya, har wasu sukinci suka ɗora cewa kaifa nu'til mal liman la yarkabul faras wala yahmilu sila wala yudafi'u anil adu. Ya za mu ɗauki dukiya mu ba da ga wanda bai iya hawan doki ya tai yaƙi, ga wanda ba iya ba mu kariya in makiya sun zo? Suna ganin ba mata dukiya ɓanna ce. Allah ya cilasta sai an ba su. Aka ci gaba da ƙwato ma mata ‘yanci sai da suka zama su ma cikakkun mutane. Da mace ba mutum bace, mutum mutumi ce. Haka Larabawan jahiliya da suke ganin ta, ita ba mace bace. Don haka da an ce ma mutum an mai haihuwa, to jira yake a ce mace ce ya ɓoye, ya yi abin kumya. Da an ce mace ce yanzu bai ƙara hutawa, sai an mance da zancen, saboda an ya huto cikin jama'a nuna shi za a ɗora yi ana wancan ne aka haihuwa mace, yana jin yayi wani irin abin kumya. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah ta'ala ya ce idan aka maɗayansu albishir da ɗiya mace, to zai wuni ran nan yana cikin baƙin ciki, cikin baƙin ciki tukun tukun. Kai da kanka da ka haɗu da shi ƙasar nan akwai matsala, baya cikin fara'a, saboda an mai albishir matar shi ta haihu mace. Wani ya kori matar shi wai saboda ta haihu mace, ya mata wulakanci ya kore ta, ta koma can wani gida tana ta rera waƙa, tana yau dai baban wana ya kaurace mun wai saboda mun haihu mace. Ai al'amarin ba ga hannunmu yake ba, al'amarin nan ga hannun Allah yake. Haka ta ci gaba da rera waƙar ta tana kuka, mijinta ya kore ta saboda ta haihu mace. To irin wannan jahiliya ce yanzu wasu kattai suke so su maido, wai amma mutum haihuwa ya ce ekiri ne ko oral. Ya ga ne oral kin wai mace ce ekiri ke na aka mashi, mace ce ekiri ko namiji? Namiji ne ekiri ko? Don haka mace ita ce oral. To nau'i ne daga cikin nau'in abubuwan da jahiliya suka rayu a kai, na bambance tsakanin mace da namiji da kuma nuna wanda musulunci ya yi yaƙi da abin har ya gama yaƙin. Da haka yanzu ɗan bulbushin ne yake son ya dawo. To wannan annabin ya cancanci a yi albishir da zuwan shi, saboda annabin rahama ne, zuwan shi ya zama haske ga duniya baki ɗaya. Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum bil bayyinat, a yayin da Annabi Isa ya zo ma Banu Isra'ila da hujjoji bayyanannu wanda suke nuna gaskiyar annabtar shi, irin tado matattu, irin shafar idan makaho su buɗe, irin taɓa hannun kuturu yatsu su bayyana da makamantansu, manya-manyan ayoyi wanda suke nuna shi wannan ba zancen likita ba ne, zance ne na annabi, saboda ya wuce duk wani likita a lokacin. Dama ka lokacin da aka turo Annabi Isa an ce likitanci ya kai wani mataki na ƙololuwa, ana ji da ilimin likitanci, shine babban abin alfahari a duniya a lokacin. To sai aka turo wanda ya wuce duk wani likita. Ina wani dakatar, ina buɗe hannun kuturu, an kuturu da kambararrun hannuwa wanda sun shige yatsu, ka taɓa ganin dakatar inda zai zo ya hiddo su?
Babu. Haka Annabi Isa shi in ya zo sai ya sha gaban Dakta, sai ya lalabe yatsun kawai sai su fito da ya taɓa hannun kuturu. Haka da al'akma. Al'akma shine wanda aka haifa makaho. Ko da kai likitan idanu ne, kana ganin zaka iya ɗan test ka gwada jarraba taɓa idan makaho, to in dai aka ce ma wanga da makamtakar shi aka haihe shi, wallahi baka taɓa shi, sai ka ce a wannan bayan da za a yi kawai. Amma aka ce daga baya ne, sai ka ce to bari ka ɗan jarraba, wataƙila kaza ne, wataƙila kaza ne, wataƙila ya naci, ka ce bari ka yayi, wataƙila ya gani, kai ta jarrabawa iri-iri. Amma da an ce ma wannan shi al'akamahu ne, to ya sha bamban da al'a'ama. Shi al'akama shine wanda aka haifa da makamtakar shi. To Annabi Isa da ya zo ya shahi wato inda dungun idan yake kawai sai idan ya huto. Kaga kenan wannan ya nuna mu'jiza ce, ba ilimi ba ne, ba kuma karatu ba ne, mu'jiza ce. Don haka ya zo masu da hujjoji ƙarara wanda suke nuna shi annabin Allah. Amma sai suka ce hadha sihirun mubin, kawai wannan sihiri ne mabayyani. Shi Annabi Isa suka kira shi da ɗan sihiri, abin da yake yi suka kira shi da sihiri. Da haka suka ƙaryata ayoyin Allah. Sai Allah ya ce:
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wa man azlama, babu wanda yake zalunci, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, sama ga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah, wa huwa yud'a ila al-islam, kuma alhali shi ana kiran shi zuwa ga musulunci. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Yuriduna liyutfi'u nurallah, suna nihin su buce hasken Allah, bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah mai cike hasken shi ne, walau karihal kafiruna, koda kafirai sun ki. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya turo manzon shi da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya hihita shi akan addini gaba ɗaya, walau karihal mushrikuna, koda mushrikai sun ki. Allah ta'ala ya ce babu wanda ya yi zalunci kawar mutumin da zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, alhali ana kiran shi zuwa ga musulunci. Kaga wanda aka zo masu da hujjoji da suke nuna cewa wannan saƙon Allah ne, hujjoji ƙarara, don mai hankali zai gane wannan ba makaryaci ba ne, annabin Allah ne, amma suka ce ɗan sihiri ne, suka ce abin da yake yi sihiri ne. Kenan ƙaryatawa, sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina ma Allah. Mu'jiza ta annabin Allah sun kira ta da suna sihiri. Annabin Allah da ya turo sun ce mai matsahi ɗan sihiri. Allah ya ce babu wanda ya zalunci cikin waɗanda ake kira zuwa ga musulunci kaf, babu wanda ya zama azzalimi kamar wanda za a kira shi ya yi taurin kai kuma ya shirgo ƙarya ya jingina ta ga Allah. To wannan ya fi kowa zama azzalimi. Kana neman azzalimi lamba na farko, to ka nemi wanda ana kiran shi zuwa ga addinin Allah, shi kuma yana ƙirƙiro ƙarya yana jingina ma mai kira. In ji Allah ya ce wannan ya fi kowa zama azzalimi. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalimi. Sai Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah, suna nihin ne su bice hasken Allah, bi afwahihim, da bakunansu. So suke su shahe hasken Allah da bakunansu. Saboda haka nan ne suke ƙirƙirar ƙarya, wata rana su ce sihiri, wata rana su ce kaza, neman suke su yi amfani da bakinsu wajen su bice hasken Allah. To hasken Allah kuma bai iya, babu wanda zai iya bice shi da bakin shi. Misalin su kawar misalin wanda yake son ya rihe hasken rana da tahin hannu. Rana ta hoto yana ta daga tahin hannun shi wajen ya kare ka a gane ta. To kaga zai zama abin dariya, domin rana sai ta bayyana, tafin hannun shi bai isa ya kare ta ba. To haka ma addinin Allah, ƙaryan maƙaryaci da ƙirƙiran mai ƙirƙire bai isa ba ya ɓata addinin Allah. Inda yin ƙirƙirar ƙarya tana ɓata addini da bai kawo gare mu ba. Amma saboda ƙirƙirar ƙarya ba ta ɓata shi, kana ƙirƙirar ƙarya Mutane suna ƙarƙa, wasu har taro suka yi. Kadiba lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awan shi ta fara bayyana a Makka, wasu taro suka yi, suka tattauna wayya ya kamata mu faɗi, wace irin ƙarya ya kamata mu ƙirƙira mu watsa saboda wannan da'awai tashi kar ta yi tasiri. Aka taru, shugaban taro Walid ibn al-Mughira shine wanda Allah ya kawo hikaya, wato yanayin da ya kasance akan shi wajen taron. Yace innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nazara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun in hadha illa qawlul bashar. Don haka yayi tunani, yayi tunani wace irin ƙarya zai shirga domin ka a karɓi musuluncin nan. Tare da mataimakan shi kowa na kawo shawara, to kawai mu ce makaryaci ne mana. Sai ya ce kai, wannan ba za ta samu shiga ba, kowa ya san shi, al'amina ma ake ce mai, in muka ce makaryaci ne saurin gano mu za a yi, kowa ya san ba a san shi da ƙarya ba, as-sadiqu ne shi, mai gaskiya ne. Inda ma ya taɓa yin ƙarya sau guda, da sai mu liƙe nan wurin mu ce ai ya taɓa ƙarya wata rana. To ba mu iya ba da misali, mu dai sake wata. Sai ce to kamata yayi kawai mu ce tsahi ne, sihiri ne abin da ya zo da. Sai ya ce ku da kanku kun sani, cikin Larabawa babu wanda ya ne sanin wato kalolin tsahi. Ni na tabbatar muku da wannan abin da yake bai ba tsahi ba ne, bai da alaka da tsahi, ko dai sake wata. Suka ce a kawai mu ce waƙa ce yake rairayawa wannan Qur'anin da yake karantawa. Sai ya ce da waƙoƙin Larabawa na jahiliya da na zamani har da waƙoƙin aljannu duka kun san na ƙware wajen saninsu, don haka na tabbatar muku wannan zancen ba waƙa ba ce ba, ku dai sake wata. Wato ƙarshe ya gince fuskan shi, shine Allah ya ce abasa, ya gintse fuska, wa basara, ya ƙara murtuke fuskan shi, summa adbara, sannan ya juya baya, wastakbara, yayi girman kai. Aƙala sai ya ce in haza illa sihirin yu'sar, kawai dai wannan kamata mu ce sihiri ne wanda aka samo shi daga wasu jama'a, su ma suka samo daga kakanninsu. In haza illa qaulul bashar, wannan kawai maganan mutunci, mu tsaya iyana. Sai Allah ya ce sa uslihi saqar, da haka ni kau Allah na ɗauki alƙawarin sai na ƙona shi da wutar saqaru. Wa ma adraka ma saqaru, me ya sanar da kai komai ake ce masa saqaru? Ka kausan wani gudan mugun abu ne ke da suna saqaru? Sai Allah ya ce la tubqi wa la tadar. To kaga ƙarƙarar ƙarya, a ƙarƙari ƙarya dan a ɓata da'awa ko a ɓata wa'azin mai wa'azi, to annabawa su ne aka fara yi ma wannan. Duk wani wanda zai yi wa'azi ko ya karantar, a ƙarƙaran mai ƙarya dan kar wa'azin shi ya tasiri, to wannan abu ne wanda ya zo daga baya. Wallahu la yahdi al-qawma zalimi, Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Suna son su bice hasken Allah da bakunansu. Wanda yake neman sai ya bice hasken Allah da bakin shi, to wannan kamar wanda ya je yana ta ɗumama duci kulli ne, so yake sai ya ma duci rauni. Duci ya yi rauni, ka je ka tar da gingime man duci ka he ya kahu cikin ƙasa, ka ce kai wallahi sai ka mai rauni, don haka sai kai ta ƙima mai kulli. To duci ba zai yi rauni ba, sai dai kai kai rauni, sai dai kai ka ji jiki ka bari. To haka shi ma addinin Allah yake, in ka kafa shirga ƙarya akan ka ɓata shi, sai dai ka gaji ka zama lalatacce, wulakantacce, ka wulaƙanta, amma addinin Allah zai ci gaba da bayyanuwa. Haka Allah ta'ala ya ce wallahu mutimmu nuri, Allah mai cika hasken shi ne walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ki, ko kafirai sun ki ko sun so, sai Allah ya cika hasken shi, ma'ana sai ya tabbatar da addinin shi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya turo manzon shi da shari'a da addini na gaskiya. Shari'a ita ce wato ilimi mai amfani, addini na gaskiya shine aiki mai kyau. Don haka Allah ya turo annabin shi da ilimi mai amfani da kuma aiki mai kyau. Don mi? Li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya hihita wannan addinin akan dukkanin wani addini da ke bisa doron duniya, walau karihal mushrikuna, ko da ka mushrikai sun ki, sai Allah ya yi haka. Kuma Allah ya yi, domin sai da yasa addinin na musulunci ya ɗaukaka sama ga duk wani addini, sama ga duk wani addini, ya zama musulunci shi yake da bakin faɗa a ji a duniya.
Kam sarrafatna yadun kunna nusarrifuha wa bata yahkumuna sha'bun malaknahu. Kamar yanda wato wani mai hikima yake cewa hannu nawa ya ɗora sarrafa mu wanda da mu muke sarrafa shi, wasu jama'a suka kwana yanzu su suke mallaka mu wanda da mu muke mulkin su. Musulunci sai da yan mallaki duniya. So Umar bin Al-Khattab sai da suka zama su ne shugabanni ba na iya Makka ba ko yankin Laraba, iya na duniya. Ya hatazzu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa mulukur rumi takhshahu hiya al-hanifatu aynullahi takla'uha fa kullama hawalu tashwiha hashahu. Dan haka Umar bin Al-Khattab cikin bukka yake shiga da ɗan wato izarin shi yake ɗaurawa, babu ruwan shi da duniya. Mutum ne mai zuhudu, in ka gane shi cikin jama'a shi baka iya bambance shi da sauran gama garin mutane. Amma in sarkin Romawa ya ji labarin shi sai ya ji kamar zawo ya barke mashi saboda tsoro, saboda tsoro. Kaga me yasa ake jin tsoron su? Saboda riko da suka yi da addinin su, ba su ɗauki addinin su wasa ba ko abin wulakantarwa. Saboda haka suka sami izza. Shi yasa shi Umar kin da kanshi ya ce inna ummatu, ya ce mu mutane ne wanda a'azzana Allahu bi hadha din, Allah ya girmama mu ya ɗaukaka mu ne da wannan addinin. Yace to duk inda muka nemi izza in dai ba cikin shi ba to kaskanci za mu cimma. In muka saki addinin mu muka je muna neman ɗaukaka da girma da izza a wani waje daban, ya ce to za mu cimma kaskanci ne da wulakanci. Don haka bakin izzan musulmi da ɗaukakan shi shine riƙon shi da addinin shi. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Munafikai ba su san da haka ba. Don haka Allah ta'ala ya ɗauki alƙawali sai ya ɗaukaka addinin musulunci sama ga kowane addini. To ɗaukaka shi da ya ce zai yi ba yana nihin ba ya zamo babu wani addini a duniya sai musulunci. A'a, duniya ba za ta gushe ba, akwai addinai cikinta, amma dai wanda yake sama shine addinin musulunci. Shi yafi kowane addini iya kawo hujja da dalili, sannan kuma shi Allah ya ɗauki alƙawalin zai ɗaukaka hihita shi sama ga kowane addini. Kuma Allah ta'ala ya yi haka kuma zai ci gaba da yin haka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna Allaha qad zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna mulka ummati sayablughu ila ma zuwil. Yace lalle Allah ya tattaro mana ƙasa baki ɗaya, na ga mahudar ranarta da mahaɗar ranarta, kuma mulkin al'ummata sai ya kai iya inda Allah ya nuna mani. Ma'ana wannan hadisin yana nihin mulkin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya game duniya, kamar yadda hakan ya tabbata bayan wucewar manzon Allah sallallahu sahabban shi sun mulki duniya gaba ɗayanta, sun mulki duniya, sun zama su suke da bakin faɗa a ji a duniya. To manzon Allah yayi gaskiya kuma ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin la yadurruhum man khalafahum aw man khadalahum hatta ya'ti amrullahi wa hum ala dhalik. Wasu jama'a cikin al'ummata ba za su gushe ba suna akan gaskiya, wanda duk ya saba masu baya cutar da su, wanda duk yayi watsi da su ba zai cutar da su ba, suna nan akan gaskiya har sai al'amarin Allah ya zo suna akan haka. Yana har kiyama ta tashi ba za a rasa wasu jama'a ba wanda suke riƙo da gaskiya cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shin ko kuna da buƙatar in nuna muku wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, Wanda zai tsiratar da ku daga azaba mai radadi? Tu'minuna billahi wa rasuli, shine ku yi imani da Allah da manzon shi, wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi jihadi a cikin hanyar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyanku da kuma rayukanku. Zalikum khairul lakum, wannan shine yafi zama alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sani. Ya ghafir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum jannatin, kuma ya shigar da ku aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, qoramu suna gudana kalkashin ta, wa masakin tayyibatan fi jannati adan, da kuma gidajen zama masu kyau a cikin aljanna ta zama. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wa ukhra tuhibbunaha, da wata ta daban da kuke kaunarta, nasrun min Allah wa fatuhun qarib, shine taimako na musamman daga wajen Allah da kuma budi na kusa. Wa bashiril mu'minin, kuma kayi albishir ga masu imani. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, shin ko kuna da buƙatar in nuna muku wani kasuwanci, kasuwanci wanda babu taɓewa a cikin shi sai riba tsantsa, kuma kasuwanci ne wanda zai zamo sanadiyar tunkuɗe maku azaba mai raɗaɗi, ita ce azaba ta wutar jahannama? To kawar mun ce, eh Allah, muna son wannan kasuwanci, a nuna mamashi. Sai Allah ya ce kasuwancin shine tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzo. To wannan shine tiken da ake shiga cikin wannan kasuwa a kulla wannan kasuwanci, sai da imani. Dan yanzu idan mutum ya shiga jihadi yayi yaƙi, ba mai imani ba ne shi, bai imani da Allah ba, bai imani da manzo ba, yaga ana jihadi kawai zo shiga aka kashe shi. An kashe wa? An kashe banza, wanda kasan an kashe dan akuya. Allah ba zai bashi ladar da yake ba masu jihadi ba, domin saboda bai cika sharaɗi ba na shiga cikin tsarin wannan kasuwancin da Allah ya kira zuwa gare shi. Don haka wannan wani irin kasuwanci ne wanda Allah ya kira bayan shi zuwa gare shi. Kasuwanci ne zai kulla da su, kasuwanci ne zai kulla da shi, tsakanin shi da su ne za a kulla. Shi zai saida masu, su su saye. Menene abin saidawan Allah? Aljanna. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Manzo Allah ya ce ku saurara, lalle abin saidawar Allah mai tsada ne, domin abin saidawan Allah shine aljanna. Ta kuma aljanna ka san ba da arfa ake samun ta ba. Don haka idan kana son ka samu aljanna, to sai ka sadaukar da ranka, ka sadaukar da dukiyanka, lokacin ake maka fatan ka same ta. Kaka ga duk abin da sai an ba da rai da dukiya a same shi, ba mai arha ba ne kenan. Don haka aljanna ba ta da arha. Ko da za ka ji cikin wani hadisi an ce duk wanda ya kaza za a bashi aljanna, to she ka ci gaba da reshar shi. Ga wannan abin ba ƙaramin aiki ba ne. Babu wani abu wanda yake ƙarami cikin sauƙi wanda aka ce za a ba da aljanna ga wanda yi shi. In ka ji haka, to sai in hadisan ƙarya ne, irin hadisan ƴan WhatsApp ko kana cikin WhatsApp kawai sai ka ji an turo ma riwaya a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya ma ɗan uwan shi albishir da zuwan watan azumi, to za a ba shi gidan aljanna. Don haka ina maka albishir da zuwa ji alji ka ji ya samu aljanna. Inda aka nan ne duk ƴan dauda da sun zama ƴan aljanna. In dai kawai daga kayi mutum albishir da zuwa watan Ramadana, shikenan ka samu aljanna ko ɗan daudu. To ci gaba da TikTok, ka ci gaba da aikawa. Don haka aljannar Allah ba abu bace wadda ake samu cikin sauƙi. Ka dubi ta hadisan da aka rawaito, in dai sun inganta, wanda suka ce wanda ya aikata kaza za a bashi aljanna. Yanzu ka ɗauki misali, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya tarbiyyanci ƴan mata guda biyu har suka balaga, to ni da shi a gidan aljanna kamar wannan yatsan da wannan yatsan ne, in ji manzo Allah sallallahu. To kaga daga cikin abubuwan da ake ba da aljanna, Allah ya baka ɗiyamaci, kaga in abu mai sauƙi ne tarbiyyanta. Kai da kanka zaka ɗora ganin anya ƙauna shiga aljannan nan, in dai ka tsaya kana sibir da kyau, kuma tsakaninka da Allah tarbiyya kake so ka yi. Musamman wannan fa an faɗi tun zamanin Annabi, lokacin duniya ma tana zaune, balle yanzu da ta haɗe tana ta gullugutsu. Irin yanzu irin wanga zamanin na TikTok, haka baka ɗiya mace aka ce ka tarbiyyantar da ita, aljanna za ka shiga. Tun tana ƴar ƙarama ka mata tarbiyya mai kyau har lokacin da ta balaga. In dai ka tsare tarbiyyanta, Allah ya baka ɗaya ya baka biyu, duka ka tarbiyyantar da tuto su, wannan tarbiyya za ta zamo Wato sakamakon ka shine gidan aljanna. To sai ga yanzu ina abu ba ne mai sauƙi. In wuta ake kai mutum saboda tarbiyyar mace, to ƴan wuta sun yi yawa. Ƴan wuta sun yi yawa. Yana da wahala yanzu mutum ya iya tarbiyyantar da ɗiya mace ya ci nasara a cikin tarbiyyar. Ko da kau kana ganin tana bunkuɗo hijabi gabanka da katuwa, in za ta faɗin Allah sai ta gyara murya, to ba ka da tabbashin ta dai wallahi baka sanya take ba in ta huta, kai dai ka ga abin da ka sani gida da gabanka. Amma yanzu zamanin yanzu ya fi ƙarfin ka ji mutum yana bugun gaba da ɗiyan shi. To ya fi ƙarfin zamanin yanzu, ba irin wannan zamanin ba ne. Ka ba da shaida iya abin da kake gani, sauran ka bar ma Allah. Daga cikin misali, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya kula da marayi, marayan nashi ne ko na wani shi, ni da shi aljanna kamar wannan yatsan da wannan yatsan. To ka je ka bincika masu kula da marayi ka ji. Anya kau akwai yanzu a duniya wanda yake kulawa da marayi irin yanda yake kulawa da ɗan shi? Yanda kake son ɗanka har a zuciyanka haka kake son wannan maraya, abin da za ka ma ɗanka abin da za ka mashi. Irin hawan na ita ce kulawar da ake mazan shi. Ba wai irin kulawa ta marayu ba ka zo ka ce ma haɗa komatin marayu da haka muna neman taimako ga 'yan uwa, in an kawo taimakon ku ne marayun farko kuma. Irin nan kwamitin na marayi, inda za ka ji an ce a haɗa kwamiti na marayi, ka je can ka amso na wannan, ka amso na wannan, in ka tattaro ku ne marayun farko wanda za ku fara hudda kuma sun ku kamin ku kai ga sauran marayun. Irin wannan shine taimakon marayun da za ka shiga aljanna da shi, ka zama haka da haka kai da manzo Allah sallallahu. Kai da kanka ka san ba haka ba ne, wataƙila sai ka yi ciko in an zo lahira. In dai wannan kwamitin ne kake jagoranci na marayu, ai akwai aiki. Don haka duk abin da aka ce za a ba da aljanna a kan shi, to abu ne mai girma, saboda aljanna tana da girma. Allah baya ba da aljanna cikin sauƙi, kamar yadda manzon shi ya yi shaida cewa abin saidawar Allah mai tsada ne. To kaga Allah ya kira al'umma zuwa ga wani kasuwanci wanda shi ne zai ƙulla kasuwancin da shi da su. Sannan shi Allah abin da zai saida musu menene? Aljanna. Su kuma mi za su badawa madadin kuɗi? Za su ba da dukiyar da Allah ya ba su, su ba da kuma ransu a wajen jihadi don a ɗaga kalmar Allah. To a cikin wace kasuwa za a yi wannan? A cikin wace kasuwa za a yi wannan cinikayya? Fagen yaƙi. Ita ce kasuwar, inda kake ganin takubba, ko da yake yanzu an wuce zancen takobi, sai bindigogi ko da misil-misil. San jin can da ana zancen kibiyoyi da wato da takobi, to yanzu sai dai a yi zancen irin waɗannan kayan yaƙin na zamani. Ko kana ganin yanzu inda yaƙi ya kabre takobi za ka ɗaukowa? Annan ka bar wa 'yan tauri. An wuce takobi yanzu, yanzu bindiga ce. Su ne abubuwa mafi ‘yan ƙananu. In kuma aka kai ga sama-sama, irin yadda a da suke amfani da ya ke ce mashi majaujawa. To yanzu kaga waɗannan ababen ne, dabba ta su ne majaujawan yanzu. Waɗannan sharde kwambake, waɗannan wanda Bahaushe yake ce masu, me yake ce masu, kunkuru ko? To kunkuru ne. Da haka yanzu su kunkuru ne ake yaƙi da su. Kuma dole ne sai musulmi sun ƙware wajen waɗannan ababa in dai suna son ɗaukaka. Don haka to an taɓa kasuwanci babu wani tsakani. Kaga yawanci ciniki in za a yi dole sai akwai wani tsakaninka da mai abu ko? To shi wannan dillalin ya fi kowane dillali a duniya, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine dillalin wannan kasuwanci wanda za a kulla. To kaga wannan kasuwanci ne mai girma. Allah ne da kanshi zai saida abin saidawan, shine aljanna. Suwa za su saye? Sai masu imanin gaske. Sharaɗin a ƙulla kasuwancin da kai sai in kai mai imani ne, in kafiri ne ba a yi da kai. Duk yanda kake yake birgi ka shiga, in dai kafiri ne wallahi ba a yi da kai. Wani kafiri da ya zo ana yaƙi ya ce, ya ma'aikin Allah, in musulunta koko in shiga a yi yaƙi da ni? Sai manzo Allah ya ce mai mi? Ya ce a'a, ka dai musulunta sannan sai ka shiga a yi yaƙi da kai. Sai ya fara musulunta. Kaga shi yasa Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasuli. Dole sai da imani ake wannan kasuwanci.
Irin shi ne Allah ya maimaita cikin suratul Tauba, ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle Allah ya saye daga masu imani. Me ya saye? Ya saye rayukansu, ya saye dukiyoyinsu. To me zai ba su? Bi anna lahumul janna, shine zai ba su aljanna. Yaya ne za a wannan kulli? Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun, shine su je su yi yaki a cikin hanyar Allah, su kashe a kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wannan alƙawali ne Allah yayi wannan alƙawalin cikin Attaura, yayi irin shi cikin Injila, ya maimaita shi cikin Alƙur'ani. Ƙarshe Allah ya ce wa man Aufa bi ahdihi min Allah, wane ne yafi Allah cika alƙawalin shi? Dan haka kamar an yi an gama sai ce fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bi, ku yi bushara, ku yi farin ciki game da wannan wato cinikayyan naku wanda kuka kulla da Allah. Wa zalika huwal fawzul azim, kuma wannan shine rabo mai girma. To akwai wanda ba su samu shiga cikin wannan kasuwan ba, su kuma sai suka je suka kulla wani kasuwanci na asara. Da ba suka kulla kasuwancin? Da hedan, da hedan suka kulla shi. To kaga shi kuma hedan zai kai ka katanga ne kawai ya bugo ya baro. To su ma Allah ya faɗi irin kasuwancin su, ko bai faɗe shi ba? Ya faɗe shi cikin Qur'ani, amma sai ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, su kasuwancin su bai yi riba ba, asara suka tabko, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Dan haka su wannan asara suka tauka cikin cinikayyansu. A nan cikin suratul Baqara da wasu ayoyi na Qur'ani Allah ya yi ta gayin misalin wannan cinikayyan wanda aka yi asara ciki. Amma wannan cinikin shi kuma ya kira shi da ciniki wanda babu asara ciki, tijaratun lan tabur, wanda ba asara ciki. Da haka Allah ta'ala ya ce za ku yi jihadi ne a hanyar Allah da dukiyanku da kawunanku, wannan shine yafi alkhairi gare ku akan dukkanin wani abu da za ku yi a duniyan nan, amma in kuna da sani. Idan kuka yi wannan, ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin, ya shigar da ku aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su, wa masakina, da gidajen zama na kiran aljanna, tayyibatan, masu kyau masu daɗin zama, fi jannati adna, a cikin aljannatai na zama. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, kamar yanda cikin suratul Tauba ya kira wannan da rabo mai girma. Don haka sai wanda Allah ya nihe shi da samun rabo mai girma yake samun wannan kasuwanci. Wa ukhra, Allah ya ce kuma zai ƙara da wata ta daban, tuhibbuna ha, wadda kuke son ta. Ma'ana zai ƙara maku da wata garaɓasai da wata ni'imai ta daban wadda kuna ƙaunarta. Wace ce? Nasrun min Allah, shine taimako daga Allah. Allah zai ɗauki alƙawalin taimakon ku inda kun ƙulla wannan yarjejeniyar da shi. Wa fathun qarib, da kuma buɗi na kusa, shine buɗe Makka, fatuhu Makka, da kuma fatuhu wato Farisa wa Rum, da buɗe Farisa da Rum, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce kuma kayi albishir ga masu imani, domin wannan sai masu imanin gaske suke iyawa. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, su nuna mu mu gyara. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mu, Allah ya sanya mu cikin waɗanda suka samu cin ribar wannan watan mai albarka, ya sanya mu cikin waɗanda za su samu gafarar zunubai, ya sanya mu cikin wanda za su samu kusancin Allah. Ina roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya sa dukkanin ababen da za mu aikata cikin wannan wata mu aikata su a sa'a. Allah ya raba mu da yan asara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، ومكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، وهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.